Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 42. Ke kuma Ramlatu, yaushe za mu sha naki bikin? Ta yi kamar bata ji magana gogon Hansai ba, ta ci gaba da goge ruwan jikinta. Bata ce ukun ba, duka Dije kanwa gogon Hansai ɗin ta kai mata, bakinta cinkushe da burodi. Ja'ira, ai tana jinki. Ta fi ƙaunar mu ji ana ɗaura auren tana dawo mana. Maimaita tarihi ko? To da gaske ban na ƙara zuwa bikinta. Aka yi dariya dan an san zolaya ce ta Dije. Ita ko Ramla ta ƙara tamkewa, ta miƙe ta kwashi kayanta, ta ma fasa shirin a falon, ta koma uwar ɗaka. Kamar wanda aka daskarwa da jinin jikinsa haka ya yi ɗib. A hankali ya sauke ƙarfen da ke hannunsa yana mai da numfashi. Gumi kam kamar ruwa, haka yake ɗiga daga cikin goshinsa, kan fuskarsa har zuwa jikinsa. Kallon Hisham yake da wani irin faɗuwar gaba. Hisham ya toshe kunnuwansa da earpiece yana gyaɗa kai, alamun waƙa da yake ji na tsama shi. Sai dai kacokan hankalinsa yana ga Hussein. Yana sane ya fesa masa batun auren ciyaman da Ramla, duk da cewar ya san maganar rawa take yi, bata tabbata ba. Amma ɗan hakin da ka raina, ai shi yake tsone maka ido. Gwara tun wuri yau abin tafka, ko ba komai zai ƙara karanta inda aminin nasa ya dosa. Tasowar ta Hussein da kuma fusge earpiece ɗin daga kunnensa, duka duka abin ya zame wa Hisham kamar ƙiftawar idanu. Ya haɗiye dariyarsa ya ƙara ɗaura fuska. Malam lafiya? Me ya zafi? Daga cewa ciyaman Aliko Dukko zai au, kar ka ƙarasa. Ya faɗi a kausashe yana nuna shi da yatsa. Idanunsa sun kaɗa cike da wani irin matsanancin kishi da bai san mafarinsa ba. Hisham ya cika da mamaki dan bai zaci abin zai kai haka ba. A hankali Hussein ya zauna a gefensa ya yi shiru, can kuma ya dube shi a sanyaye. Wasa kake yi, sai dai irin wannan ba magana wasa ba ce, please kar ka ƙara. Hisham ya karkace yana dubansa. Dan me? To kai mene naka a ciki? Me zai dame ka? Me haɗa biri da gada? Ran Hussein ya ƙara ɓaci. Ni kake kira biri? Hisham, har wuyanka ya kai tsaikon da zaka haɗa ni da biri? Dariyar Hisham ta kasa ɓoyuwa. Lalle ya ƙara yadda Hussein bai iya Hausa ba. Dariya ta ƙara fusata Hussein, wanda da gaskiya ji zafin birin da Hisham ya ambata. Abin ya haɗe mishi biyu, da haka ya miƙe ya ɗauki jakarsa don sitarta jiki. Hisham ya bi shi da kallo yana mai bashi tausayi. A yanzu ba shi da abin ƙauna sai Ramla, sai dai ya rasa dalilin abokin nasa na ƙin bawa zuciyarsa abincinta. Ko a ɗazun, kasancewar Hussein ya riga shi zuwa wurin motsa jikin. Kama shi ya dumu-dumu da hoton Ramla yana kallo, yana murmushi. Ganin sa ya watsake, ya sa wayar a cikin mukulli. Yana nan zaune fito, madadin gajeren wando sai ya sanyo dogon wando mai ratsin fari kal mai haɗe da riga. Ya sanya baƙin gilashi yadda idanunsa suka ɓuya. Sai Allah ya kai mu. Ya furta can ƙasan maƙoshi yana duban Hisham ɗin a fusge. Hisham ya riƙe hannunsa. Haba abokina, ka yi haƙuri idan ɓacin ran da na jefa ka ya kai girman haka. Karin magana ne maka. Haka Bahaushe ke karin maganarsa. Ba wai da gayya na haɗa ka da dabba mafi muni ba. Hussein ya sa hannu ya ɗan ja karan hancinsa kaɗan yana duban gefe. Wani abu na ƙara faɗi? Hisham ya dube shi da kyau. Ba ka faɗa ba, amma ba haka muka saba sallama ba. Mafi yawan lokuta tare muke fita. Yau kuma ba alama za ka jira ni. Guntun tsaki Hussein ya ja. Sauri nake, ya furta kai tsaye har da duban agogonsa kalar silba. Karin magana ce ko kuma damuwar Ramla ce? Ya ji tambayar Hisham kamar daga sama. Shiru na mintuna kafin ya dubi Hisham ɗin ta cikin gilashi. Abin da ka faɗi gaskiya ne? Yadda ya maganar a sanyaye, sai hakan ya sanya jikin Hisham. Shirin da ya Hussein ya samu amsarsa. Sai da safe, daga faɗin haka ya gaba. Murmushi Hisham ya ɗanyi. Shakka babu da Ramlatu za ta samu Hussein ba ƙaramin farin ciki zai mata ba. Yana matuƙar son ganinsa a tare, sai dai kuma sanin tarihin Ramlatun yakan sanyaya masa jiki. Anya Hussein zai gan shi da gashi? Nan kusa za a yi bikin Ramla da ciyaman Aliyu Dukko, don na ji labarin zai kai kuɗi. Wannan kalaman ne ke yawo a kwanyarsa har ya hana shi mai da hankalinsa ga tuƙin da yake. Dole ya gangara gefen titi ya kashe motar, ya kwantar da kai a jikin kujera. Rintsa idanu ya yi na 'yan mintoci, kafin daga bisani ya fiddo waya ya buɗe hotunan Ramla yana ƙare masa kallo. Saura Kirista zama mallakin ciyaman, yana nufin abubuwa da dama. Shugabanta wurin aiki, wanda ya fi shi kuɗi da muƙami. Wannan na nuna kwaɗayi ƙarara. Hira da ita da ma kallon hotunanta Har da ganinta a zahiri zai zama haram a gare shi. Wannan ma wata damuwar ce mai zaman kanta. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, ƙirjinsa zafi yake. Mafarkinsa ya ƙara dawo masa a kwanya, gaba ɗaya har gitse lokaci guda. Ya tuna abu ɗaya ƙwaƙƙwara da ya danganci rayuwarsa ya kasa. Neman haske cikin duhu yake, amma abin ya gagara. Ko da ya tsananta tunani, kansa ne ya ci gaba da sarawa da ƙarfi. Cikin dauriya ya kai hannu ya kunna CD na karatun Ƙur'ani da ke cikin rediyon. A hankali ya soma samun nutsuwar zuci da gangar jiki. Duk sai ya nemi yanayin ya rasa. Wannan kaɗai ya tabbatar da zargin da ya sha yi wa kansa a baya. Wato ba shi da lafiya, kuma ya zamar mishi dole ya ga likita. Ya kwashe mintuna 5 a wajen yana kallon motocin da ke Safa da Marwa, kafin daga bisani ya ci gaba da tuƙinsa. Bayan kwana 3, Adamawa. Don fitowarta daga ɗakin take ƙunƙuni tana zuba abincin, zuciyarta na tuƙuƙi. Ga wani ƙololan abu da ya tokare mata ƙahon zuciya. Tayar ko sai kallonta yake kamar ya haɗiye. Nan duniya baya jin akwai wacce zai so sama da Hafsa. Aure ne yana ji a jikinsa kamar an yi an gama. Kin yi kyau, ya faɗi kamar mai raɗa bayan ya ƙare mata kallo cikin riga da siket ɗin jikinta na atamfa. Harara ta watsa masa. Ba don taso ba ta dawo gidan, dan a farko tattarawa ta koma gidan Alhassan da zama. Ya yi murmushi madadin hararar ta ƙona masa rai. Wannan ya ƙara ba Hafsa haushi, ta ja tsaki. Ya ta kuwa Dada ta ci gaba da hirarta da Tahir, ranta na mata wani irin daɗi. Kusa yanzu ta saba da shi sosai, dan kamar ba yaron da a baya yake wuce su ƙerere babu ko gaisuwa ba. Ta kuma ƙara fahimtar ɗabi'un yaron, jikinta na bata cewar duk wasu mugayen halayyarsa akan wanda baya so ya ƙare, kuma ziga ce kawai. Dada, anya ba nan zan da zama ba dindindin kuwa? Ya faɗi yana mai kallon Hafsa. Ta dube shi da sauri, ya kashe mata ido ɗaya. Ta miƙe sada da take bashi goyon bayan maganarsa, fuskarta a sake. Ya yi daidai da sallama Alasa. Suka amsa. Tahir ya gaishe shi, ya amsa a ɗan sake, dan yaron ya soma ɗan sakin jiki da shi. Ya fahimci koda yana da matsala, a yanzu ta kau. Ke kuma zo, dama ina neman ki. Muryar Alasan ta katse Hafsa daga tafiyar da ta so mai. Ta ji kamar ta sa ihu. Tahir kan ransa ya ƙara yin fari ƙal, sadda ya soma kai loma abincin da ta girka da hannunta. Ta da ta zauna ta gaida shi kamar ta yi kuka. Alhassan ya murmusa don ya san kanin zancen. Jiya ina kika je? Na zo an ce kin fita. Ta ɗan turo baki. Gidan su Ikilima na je. Ya ɗan ɗaure fuska. Kuma ai na hana ki zumunci da yarinyar. Ko kin manta? Ka yi haƙuri. Ta faɗi a ƙagauce. Dan Allah Allah take ta shiga ciki don tserewa kallon da Tahir ke mata. Shikenan, jiki. Ya ba ta umarni. Lura da ya har sannan babu wata shakuwa tsakaninta da yaron. Shi ma ya fi ƙauna hakan ko don gudun abin da zai je ya zo. Wayarsa ta yi ƙara, ya duba. Rashid ne daga Saudiya. Ya ɗaga suka gaisa a mutunce. Ina ta so na kira ka, sai dai Allah bai bani iko ba, sai yanzu. Ya su Dada? Alhassan ya murmusa. Alhamdulillah, ga mu nan duka lafiya. Ni ma rashin lamba ka ne sa na haƙura. Fatan ka iske mutanen gida lafiya. Kowa lafiya. Akan Hussein ne na kira ka. Na tuna wani abu. Jan haka Alhassan ya miƙe da sauri, har Dada da Tahir suna bin sa da kallo. Lafiya? Dada ta tambaya. Ya ɗan dube su. Ba komai Dada, bari na amsa waya ina zuwa. Daga nan ya fita waje da sauri saurinsa, hannunsa har rawa yake. Ina jin ka Rashid, me ka tuna? Rashid ya bashi labarin abin da ya faru kaf a ranar da suka yi bikin kammala karatunsa a Dubai, shi da Hussein. Bai ɓoye mishi wani labari da Hussein ya bashi ba a ranar har suka yi dariya. Safa da Marwa Alhassan ya fara yi gami da dafe goshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ban tuna da hakan ba? Me yasa na kasa tuna da cewar ita ma za ta aikata? Rashid ya amsa. Ni ma ban tuna da lamarinta ba sai yanzu da mamina ta ankarar da ni. Cikin gigicewa Alhassan ya ƙara jefa masa tambaya. Mamanka, ta santa? Eh, ta santa. Farin sani ma. Zan tambayi duk wani bayani game da ita. Zuwa safiya zan kira ka. Ina ji a jikina ɓatan Hussein na da alaƙa da ita. Mu binciki inda take don mu tabbatar. Gumi sosai Alhassan ke yi. Kirjinsa na bugu da ƙarfi. Ya dafe goshinsa a karo na biyu. Please kar ka ɓata lokaci Rashid. Ya faɗi kamar zai yi kuka. Na damu da Hussein. Na ɗauke shi ɗan uwa ba aboki ba. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Jinjina kai Alhassan ya cikin son gasgata haka. Daga bisani suka yi sallama. Me yasa ban tuna da ita ba? Ya faɗi a fili, zuciyar shi na wani irin zafi. Kamar faifan bidiyo.
Haka kuma ya shiga komo masa filla-filla. Ya rintsa idanu yana addu'a neman dacewa. Daura. Idan Ramla ta ce bikin ya mata daɗi to ta yi ƙarya, saboda kusan faɗan iyaye aka yi game da aurenta da ciyaman, wanda ba su da labarin zuwansa har Daura gaida tsofaffin sai a sanna. Hankalinta da na yayyinta ya tashi. Wato dai ciyaman makircinsa ya kai inda ya kai, cewar Sauda bayan sun gama sauraron labarin ciyaman daga bakin Ramla. Iyayenmu ne yanzu abin duniya sai ya rufe musu ido wallahi. Daga kin gaskiya dai sai bata. Yanzu idan aka bari kika aure shi menene makomarki? Ni kan gaskiya na ma fi ki jin haushi Ramla. Ki yi haƙuri, kin san ban iya ɓoye abin da ke raina ba. Amma fa ke bazawara ce. Ta ya kuma ta ina za ki zauna a tauye miki haƙƙinki? Kamar ba ke ce kika jajirce a baya har kika auri wanda ranki yake so ba. Naja ta faɗi ranta na ƙuna. Ramla dai dubansu kawai take, kowa da irin kalar ƙorafinsa. Zagi kam ciyaman ya sha. Tsam ta miƙe ta fita, dama hijabi ne a jikinta. Tana ji suna kiranta da tambayar kowa haushinsu ta ji, amma bata ko iya waigawa ba. Kai tsaye ɗakin Malam Yahaya tsoho mai ran ƙarfe, can ta nufa. Cikin maza shi ɗaya tilo ya saura a ɓangaren iyayensa Abba, wato Malam Abdullahi, Ma'azzam da ma sauransu da suka rasu. Yana zaune yana shan fura ga rediyonsa a kusa. Sallama ta ya ɗauki hankalinsa, ya amsa ta ƙarasa ta zauna. Wace ce ne? Ko uwa ni ce? Ya tambaya yana ƙanƙance idanu, don ba kasafai yake gane mutane ba. Baki harawa yake ta amsa, Malam ni ce, Ramlatu. Ya yi dariya, ki ce amaryar Dukko ce, in ce da ya lafiya. Kiranta amaryar Dukko ya ɓata mata rai ainin. Ta haɗi miyo mai ɗaci, idanunta suka cicciko da ƙwalla. Malam dan Allah ka taimake ni, kai kaɗai za ka yi wasu kawo Bello magana su ji. Wallahi ba na son Dukko, dan Allah ku bani lokaci. Na muku alƙawarin kawo wanda zan aura nan kusa da yardar Allah. Wace irin magana kike haka Ramla? Abin da kika aikata a baya shine kike ƙoƙarin maimaitawa yanzu? Ki fita a ido na wallahi. Ni ba ubanki ba ne da kika raina. Zuciyarta ta yi wani irin nauyi, ta kasa daurewa har sai da hawayenta suka zubo. Wannan bakin fenti da ta goga a kanta bata san sanda zai gogu ba, balle har ƴan uwa su yi mata kallon mutum mai kima. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta zayyane mishi duk wasu munanan ɗabi'un ciyaman da ta sani. Ya yi shiru yana saurare har ta kai aya. Shiru ya biyo baya kafin ya jinjina kai. Shi kenan, zan wakilta Iro, wato babban ɗansa, ya bincika min a can Kana. Idan har ba burbushin gaskiya game da abin da kika faɗa, lallai ki sani, ni da kaina zan ɗaura aurenki da mutumin nan. Ta sauke ajiyar zuciya tana mai jin dama-dama. Kusan tun zuwanta, banda gwaggwan sai da ta fahimce ta da ɗaiɗaiku cikin gwaggwanninta, sai yanzu ta samu nutsuwar da bata ji ba. Ga zafin bata ƙara magana da Hussein ba, yau kwana 4 kenan da zuwanta garin. A sanye ta miƙe ta fita. Kiciɓis suka yi da Harira, ‘yar amarya kawo Bello ta biyu. Da gaske laɓata kenan a zauren. Sai dai ta wayance. Af, ke ce a ciki? Dama abincin malam ne gogo ta ce na miƙa. Ta gyaɗa mata kai kawai ta gaba. Ta rantse dai ba ta auren ciyama. Don haka za ta bi ta da salama, ta san yadda za ta yi ta rabu da shi. A baya ta yi tunanin za ta iya haƙurin zama da shi ko ba so. Sai dai yanzu da so da ƙaunar Hussein ke ƙara ruruwa a zuciyarta, ba ta jin ko kusa za ta iya. Allah Allah take su koma Kano, dan tuni ta samu cikakken sunan kawun Hussein da ke Kano a wurin Hafsa. Dabara ta yi mata da cewar ta shiga yaka sai ta ga wata mai kama da ita. A haka har ta gangaro inda Hafsa ta yi mata bayanin cikakken sunan kawunansu. Babban burinta ta koma Kano ta je ta same shi. Ta fi ƙaunar bin komai daki-daki. Maimakon ta koma ɗakin sai ta wuce sashen surukar malam, matar Iro, Hajara. A nan ta yi zamanta tana danna waya. Muhibba ta kira suka gaisa sannan ta haɗa ta da su Ansar da Ummi aka gaisa. Ba ƙaramin kewar yaranta ta yi ba, ta yi masa albishir da dawowarsa a gobe. Saƙo ta ga ya shigo, saƙon daga Alhassan ne. Ta miƙe zaune da azama ta shiga WhatsApp. Ƙanwata, kin san wata Hajiya Zinatu Bashir a Kano? Ta taɓa zaman Saudiya, kuma ta taɓa siyasa a baya. Yanzu dai ban da masaniyar komai a kanta. Dafe ƙirji tai. Shi kenan, duk yadda aka yi nesa ce ta matso kusa. Eh, na santa. Har ta rubuta hakan, sai ta goge da sauri. To idan ta ce ta santa kai tsaye, me ta yi kenan? Girgiza kai ta yi. Ta yi shiru na 'yan sakanni, ba zato wayarta ta shiga ringin. Ta duba, Alhassan ne, ta danna gami da kara a kunne. Da kira ya samu nutsuwar amsa sallamata. Kin buɗe saƙona biki ce komai ba. Kin santa? Ramla ta sauke numfashi. Ka yi haƙuri, sai dai magana ce mai tsawo da ba za ta yiwu a waya ba.
Yaushe za ka sami shigowa Kano? Ko gobe ne zan iya tahowa Ramla, ki amsa min da kin santa ko a'a. Ganin irin ruɗanin da muryarsa ta nuna ya sa ta saurin amsa mishi, na santa, har abin da baka zato din na sani, idan da dama gobe. Kar ki damu, gobe insha Allahu zan zo Kano. Ya katse mata hanzari da gaggawa. Ta amsa da to. Godiya ya mata ya katse kira. Abu na farko da ya ɗaure wa Ramla kai, ta yaya Alhassan ya gane zai iya samun wani bayani ta hanyar ta? Sannan a ina ya san sunan Hajiya Zinatu? Wannan tambayar babu mai amsa mata sai shi da kanshi, da haka ta haɗiye a barta. Ta shiga zulumi ba ɗan kaɗan ba, ganin ta kasa danne abin sai kawai ta kira Hisham. Ran amarya ya daɗe, ta ja guntun tsaki, don san da Hisham ya ji labarin ciyaman yake tsokanarta. Ba wannan ba please, magana ce da ta shafi Hussein. Jan haka sai ya mai da hankali, ta ba shi labarin yadda suka yi da Alhassan, har da ƙudurinta na zuwa ganin kawun Hussein da ke zaune a Kano. Da mamaki a ce mutumin da yake zaune a cikin ƙwaryar Kano ya kasa sanin akwai wani jininsa a Kano. Sai dai ban san irin raunin alaƙa da ke tsakaninsu ba. Ina goyon bayan wannan, ki gwada zuwa ki same shi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ta ya Hussein zai fara fuskantar lamarin? Anya ba kuskure ba ne kai tsaye Alhassan ya tunkare shi? Ramla ta jinjina kai. Shi yasa nake son zuwa na faɗa a kawunansu. Idan ma ya sani, kaga za mu sani. Amma bana jin zai sani. Haba, ɗan uwansa fa. Shi kenan Ramla, Allah ya maido ku lafiya, ya ɗora mu a kansu. Ta amsa da amin, kafin ya ba Aisha waya suka gaisa, suka ɗan taɓa hirar daura, daga bisani suka yi sallama. Washe gari, Lamiɗa Crescent. Na yadda, wace ƙasar kika zaɓa mana? Mamakin amsa Hussein ya daskarar da Hajiya Zinatu lokaci guda. Ta ƙara matse layar hannunta domin ta yi imani shine dalilin da ya sa ya amanna da zancen nata. Allah ya miki albarka Hajiya Batul, Aminu ya ƙwarai, ta faɗi a ƙasa ranta, bayan ta tuno shawararta ta bi ta wajen bokansa ta karɓo layar. Faratai da ido, baki ya ƙi rufuwa. Tana duban Hussein da rabin hankalinsa ke kan laptop ɗinsa, yana shigar da wasu takardu don son kauda damuwa da ke sukar ƙirjinsa. London nake so mu je, kaga daga nan sai a bincika lafiyata sosai akan matsala haihuwa. Kana iya ɗauka annual leave. Ta faɗi cikin dabara tana mai kismawa a ranta, shikenan Hussein ya yi bankwana da Najeriya har abada. Ba tare da ya kalle ta bai amsa a gaggauce. Ki dai yadda kike so. Yana kaiwa na ya miƙe ya nufi sama. Bata dakatar da shi ba, don ita fa ya gama biyanta. Da wani irin farin ciki ta kira Hajiya Batul ta fesa mata. Dariya suka yi lokaci guda. Haba wa ya faɗa masa Barna gabas take? Ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Cikin nishaɗi Hajiya Zinatu ta gyara zama. Allah ya bar min ke Aminu ya ƙware. Yanzu ki yi wa ɗanmu magana. Ina so ya min duk wani shiri na tafiya. Suka yi dariya sannan suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu. Kasa zama yayi sai kwanciya. Kwanciyar ma bai fi minti 3 ba ya miƙe zaune gami da dafe kai. A hayyacinsa ya amincewa Hajiya Zinatu. Gani yake nisan da zai yi daga gare ta, shi zai sa ya mance duk wani lamuranta. Hisham ba zai yi ƙarya ba don ya bakanta ransa haka nan kawai. A farko yana mata kallon wata halitta ɗaya tallin tal da ta dakatar da shi da biyo Hajiya Zinatu tun farko akan su bar garin. Yau kam har ƙasar ya amince zai bari, idan har hakan zai bashi farin ciki, zai nisanta shi da ita kuma ya yaye damuwarsa. To wa yake da shi da zai damu? Ba shi da uwa bare uba, ba danginsa, babu na Hajiya Zinatu. Wannan abu sau da dama yakan ɗaure masa kai matuƙa kuma ya jefa shi a cikin tafkin tunani iri-iri. Nan da nan farar fuskarsa ta yi ja kamar yadda idanunsa suka kaɗa. Ya riƙe kansa da ke sara da ƙarfi yana salati. Tun yana gani daidai har ya dawo yana gani dishi-dishi. Ya yi ƙoƙarin miƙewa tsaye sai ji kake tim ya faɗi. Ta turo ƙofa ta shigo ranta fari sal bayan ta kammala wayarta da Hajiya Batul. Tiristai ganin Hussein a ƙasa. Wani ƙara ta sake kafin da sauri ta nufe shi. Hussein! Hussein! Babu alama zai motsa. Da haka ta ɗauko ruwa ta yayyafa masa. Nan ma shiru. Ganin haka ta yi wurgi da robar ruwan ya malale a kafet. Ta fita daga ɗakin a guje. John! John! Ola! Kusan lokaci guda ma'aikatan da ke kicin har waje suka fito. Yes ma! Umarni ta ba su akan su hawo sama su taimaka mata. Da gudu suka nufi sama, suka cicciɓi Hussein. Mayafi kawai ta ɗauka sai mukullin mota da ta danƙa wa John, ta bi bayansu tana kuka. Kai tsaye suka wuce asibiti. Sun sauka lafiya a Kano, bayan kimtsa suka haɗu suka ci abincin rana. Fuskar Ramla cike da fara'a, don tun safe bayan dawowarsu, Muhibba ta kawo su Ummi.
Afan ya makale mata duk inda ta saka kafa yana biye da ita. Labarin gidansu Aliyu da Nasimu Hibba kuwa ta sha har ta gode wa Allah. Ta lura dai basu fuskanci kowace matsala daga dangin Aliyu ba, da a da bakin Ummi baya shiru, da sai ta fesa mata. Da yammacin ranar, gidan ya rage daga ita sai Hajiya da su Ansar. Dan tuni masu auren duk sun tafi gidajensu. Ta shirya tsab da niyyar zuwa gidan Kawu Madubu kafin zuwan Alhassan, wanda tun safe ya shaida mata cewar yana hanya. Bata ɓoye wa Hajiya komai ba na halin da ake ciki. Hajiya ta jinjina lamarin. Ramlatu, Allah ya sa a dace, Allah ya sa ƙarshen wahalar yaron nan ce ta zo. Cike da tausaya Ramla ta amsa da amin, sai kai sallama ta fita. Bata ɗauki mota ba, don haka kawai ta fice. Har za ta wuce ta ga kyautuwar ta leƙa gidansu Amra su gaisa da Baba Dakta. Wannan ya sa ta karya kwana ta shiga gidan da sallama. Umma ta amsa fuska a sake. Mutanen Daura, saukar yaushe? Dariya tai tana mai kama hannun Zaituna da ta makalkale ta tana oyoyo. Tun safe muka iso, Hajiya ma ta kira ba kya kusa. Umma Amra ta buɗe baki. Ab, an yi haka, na ga kiranta. To da alama dai wannan ɗiyar taki ce garin san a kunna mata kallo ta kashe min kira. Murmushi sosai Ramla tai, gami da shafa kan Zaituna tana mita yadda Amosale ke son cinye mata gashi. Can kuma ta ɗago. Baba Dakta yana nan kuwa? Baki taki sa'a ba Ramlatu, yana asibiti. Ta miƙe tsaye tana faɗin, to Umma, zan da anjima, insha Allah. Zan ɗan fita ne. Umma ta amsa da to, suka yi sallama ta fice. Ai Husaini kai ka jiyo, tunda dai ka saka ni kufurci a cikin lamarinka. Ka fito sarari ka bayyana abin da ke zuciyarka kana ta ƙumbiya ƙumbiya. Sai ka je ka kashe kanka a banza. Abokan hira, akwai ƙura fa. Alhassan yana kan hanyar shi ta zuwa gurin Ramla. Ramla tana kan hanyarta ta zuwa gurin dangin Hussein. Hussein kuma yana kan hanyarsa ta barin ƙasa domin yana jin ciwon Ramla za ta yi aure. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.